Sunana Aishat Aliyu Muhammad, wadda aka fi sani da Ashley Collections. Ɗan takaitaccen tarihi na dai, an haife ni a nan Kano. Na yi both primary, secondary da tertiary institution duka a nan Kano. Na karanci biology chemistry. Yanzu kuma muna kasuwanci.
Wane kalar kasuwanci kike yi?
Ina sai da kayan kicin, atamfofi da wasu 'yan organic product wanda nake yi da kaina a gida.
Yaushe kika fara yin organic products ɗin?
Na fara organic product within 2010, 2010 na fara harkar organic product. Amma kayan kicin dai daman duk wanda ya san ni da shi ya san ni gaskiya, daga baya ne dai na fara wannan.
To su kayan kicin ɗin zuwa kike ki siyo a can ƙasashen waje ko kuma a nan gida kike siyowa ki ƙara naki ki saida?
Eh, kasancewar mahaifiyata 'yar Ghana ce. To tun tana raye sana'anta ne gaskiya. A lokacin takan kawo tukwane na Ghana, kuloli, mukan taya ta siyarwa gaskiya. To still dai tun tana rayen dai ina ɗan yi kaɗan kaɗan, ban zurfafa da shi sosai gaskiya sai bayan rasuwanta. Still waɗanda ta saba harkar kasuwan da su suna nuna interest a kai. Kuna kawowa? Na ce musu eh, muka ci gaba. To ni ma ina sara a waje kuma ina sara a nan. Nakan yi direct, nakan kuma sara a nan. Duk dai wanda ya samu muna yi.
To shi harkar organic products ɗin na sabulu, ke ce kike haɗawa da kanki kin ce?
Ni nake yi da hannuna.
Koya kika je kika yi ko kuwa basirar ki ce?
A'a, gaskiya koya na yi. Farko mun fara searching ɗin shi lokacin da muka fara tunanin za mu yi harkan, ni da wata ƙawata Beauty Rush. So mun ɗan yi searching a kai gaskiya. Muka ɗan samu wanda muke so, daga baya kuma muka nemi inda ake sayar da kayan, muka ƙara neman sani a gurinsu. To tun daga nan dai muke yi gaskiya har yanzu.
To ya yanayin kasuwancin shi organic ɗin? Kina fitar da shi ne can wasu ƙasashen ko kuma iya nan gida ne?
Gaskiya abu ne wanda yake yawo. Tunda yawanci sai dai 'yan kusa da ni ne ma za ki ga ana siyan ɗaɗɗai. Amma mostly sari ne kuma ana fita da shi gaskiya gurare. Ana fita da shi sosai gaskiya.
Kawo yanzu akwai yaran da kika raina?
Gaskiya babu, sai dai yaran da suke ƙarƙashina da yarinyata, akwai kuma wata marainiya da nake riƙo. To gaskiya expert ne akan kaya. Amma dai ba wanda dai zan ce na ɗauka, as in na ɗauke su na koya musu na yaye su. Babu, though dai ana buƙata. Amma duba da yanayin lokaci da abubuwa ban sami yi ba gaskiya.
To ga ki kina da iyali, ya kike haɗa kasuwancinki da kuma iyalinki?
Kamar ya kenan?
Ina nufin ya kike haɗa harkar kasuwancinki da kuma kula da gida?
Alhamdulillah, komai is fixed. Kin gane? Kamar yadda na gaya miki, ina da yara guda biyu. Ɗaya 18 years, ɗaya 20 years. To muna rabawa ne. Kin ga misali in harkan yau in na sa a raina zan yi harkan organic products ɗin nan, to already akwai wadda za ta kula da ɓangaren gyaran gida da sauran duk buƙatun gida. Saɓanin girki wanda in dai mai gidan yana nan ni zan shiga da kaina. To sai ki ga abun bai wahalar da mu ba gaskiya, saboda wannan tana nan, ni ina nan, ɗaya kuma tana kula da sauran ƙannensu. In kuma sun tafi makaranta muna da enough time da za mu yi har abin da za mu gama ba su dawo ba.
Wane ƙalubale kika fuskanta?
Gaskiya ƙalubalen dai is less. Is less gaskiya. Yawancin dai ƙalubalen, kin san harka yanzu duk ta zama ta kusan online. To ƙalubalen guda ɗaya ne, idan mutum ya yi requesting abu, kina ina ne? Idan kika ce ai a gida nake, sai kiga gwiwar mutum yayi sanyi. Suna so su ji ka ce a plaza kaza ko a abu kaza. Amma kuma a hakan ma alhamdulillah akwai masu fahimtar Da suke da yaddan su zo gidan su siya, tunda dai me kake buƙata, abin da ka siya ya zama na shi ka samu. To wannan ne dai kawai ƙalubalen. Wasu suna ɗan ɗari-ɗari in ka ce ba a shago kake ba. Wasu suna ɗan tsoro, kin san harkar online. To amma gaskiya kamar ni ina ba da direct go ahead, za ka iya zuwa gida ko ka aiko in ka ga bai maka ba. Kuma ko da a wajen Kano kake, in ka fara, hope you are not a scammer, zan ce if you have someone to send, ka turo ya zo ya ɗauka. Kin gane? Kawai dai ni ba zan ba da kaya ba kuɗi ba. Yanda kake jin tsoro ni ma ina jin tsoro. Tsoron tsoro ne. Tunda da mun yi wannan taking risk ɗin. Amma gaskiya yanzu akwai ci gaban da in mutum ya ce yana shakku, sai ki ce to ya zo ko ya aiko.
To sabida me ba za ki buɗe shago ba?
Lokaci. Muna sa ran Allah ya yarda at any moment da izinin Allah.
To Allah ya sa. Wane nasarori kika samu?
Nasarori gaskiya ba za su ƙirgu ba. Akwai nasarori sosai a ciki. Kin ga za ka yi duk dai abin da kake so za ka yi, ba sai ma ka jira miji ya maka ba. Ta wani fannin ma shi kanshi mijin kafin ma ya zo ya ce ga shi, ka riga ka yi wani abun da shi ya kamata ya yi. Kin ga wannan ma nasara ne. Tunda zai ƙara wanzar da zaman lafiya a yanayin yanda rayuwar take. Kin gane? To sannan kuma ka haɗu da mutane gaskiya. Abin dai ban san ya zan miki, ban san ya zan ce ba, amma dai an haɗu da mutane na gari through wannan harkan. Kin ga shi ma wani nasara ne. Sannan kuma a dalilin harkar har kai ma kana taimakawa wani da yake silan a dinga aika wa iyayenka da addu'o'i. Za ki ga ana ai wance ce, ana tunanin ma ba za ka yi ba ka yi. To gaskiya ina jin daɗi a wannan sosai, nasara ne, musamman addu'o'in da iyayena suke samu a kan wasu abubuwan in na yi ta silan dai wannan kasuwancin. Ina jin daɗin wannan gaskiya sosai.
To shi sabulun da kike haɗawa, har iya maza, har ba iya mata ba ne, har maza za su iya amfani da shi?
Ba sabulu nake yi na wanka ko na wanki ba. Shampoo nake yi na karkashi, na wanke kai. Kin ga mata ke buƙatan shi.
Maza ba sa amfani da shi kenan?
Gaskiya maza ba sa amfani da shi, tunda yawanci kin ga karkashi masu natural hair su suka fi buƙatan shi. Irin though dai a salon ma ana amfani da shi, amma yawanci masu natural hair sun fi buƙatan shi. To shampoo ne kin ga saboda wannan yauƙin karkashin namiji ba zai ji daɗin amfani da shi ba. Dole dai harka ce dai ta mata.
Yanzu idan ana buƙata, ina za a same ki?
Ina Tudun Murtala, daidai kwanan 'yan Ghana. Duk wanda aka tambaya a nan gidan Aisha ko gidan Maman Zahra, in sha Allahu za a samu.
So a yi sallama da masu kallo.
To alhamdulillah, na gode da lokacin da kuka bani. Na gode, Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka.